نبيكم وملاذكم إن صرف دهر نابا يدعو ألست أنا ابن بنت نبيكم وملاذكم إن صرف دهر نابا. هل جئت في دين النبي ببدعة؟ هل جئت في دين النبي ببدعة؟ أم كنت في أحكامه مرتابا؟ أم لم يوص بنا النبي وأودأ ثقلين فيكم عترة وكتابا؟ إن لم تدينوا بالمعاد فراجعوا أحسابكم إن كنتم أعرابا. فغدوا هيارا لا يرون لوأده إلا الأسنة والسهام جوابا. حتى إذا أسفت علوج عمية ألا ترى قلب النبي مصابا. يكسوه من أنواره جلبابا. لهفي لرأسك فوق مصلوب الغنى يكسو من أنواره جلبابا، يكسوه من أنواره جلبابا. يتلو الكتاب على السنان وإنما رفعوا به فوق السنان كتابا. فليبقى آل محمد. يوم الحسين، ranar al-Imam al-Hussein, ana ce mata ranar kuka, ranar bakin ciki, ranar damuwa, ranar raki, ranar komawa zuwa ga Allah, ranar yawaita istighfari, ranar yawan roƙon Ubangiji. A yammacin 9 ga wata, saƙo ya zo wa Imam al-Hussein daga Ubaidullah Ibn Ziyad cewa ko dai al-Imam al-Hussein ya yadda zai yi biyayya ga shi Ubaidullah Ibn Ziyad, in kuma ba haka ba to an yi izini a kashe shi, babu zaɓi na uku. Wannan mawkifin yi wa waɗannan tsinannu mubaya'a da cewa ya aballahu lana zalik, Allah ma bai yarje mana haka ba, bai yadda mu yi haka ba. Wa rasuluhu wal mu'minun, manzansa ma bai yadda ba, haka mu'minai ba su yadda ba. Mun fito daga wasu ɗakuna da suke da tsarki, wannan ahlu baitut tahur kenan, waɗanda aka tsarkake su. Garan mu wacce bata yadda da kaskanci ba, hancin mu ba a lakuce shi. Duk abin da za a yi, za mu karɓi mutuwar girma, za mu karɓi mutuwar girma da a ce mai wa tsinannu biyayya. Rayuwa al-Imam al-Hussein ya bayyana kuma tana da kyau, kuma ita ake so kowa ya yi, amma tana da sharaɗi. Sharuɗan nan nata guda biyu. In an rasa wannan sharuɗa to rayuwar ba ta da ma'ana, a haƙura da ita yake. Shine mutum ya rayu da karama da hurriya, yana da karama, yana da ‘yanci. Idan ya samu waɗannan guda biyu, ba abin da ya kai rayuwa daɗi. Duk da duk rayuwarmu nan, duk abin da muke fata shine ina ma za mu rayu ba mutuwa. Kullum tunanin mutum kenan. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke fatan ina za su shekara 1000. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana wa ma huwa bi muzahzihihi min al'azabi an yu'ammar. Ko an raye shi shekara 1000, in bai bi Allah ba, wannan ba zai nesa tashi da azabar Allah ba. Amma kullum burin ɗan adam rayuwa. Al-Imam ya rubuta wasiƙa kamar haka sanda yake Makka, yana cewa daga Husaini ɗan Ali zuwa ga danginsa Bani Hashim. Saƙon wasiƙa shine: man lahiqa bina istushhid wa man lam yalhaq bina lam yudrik al-fatah. Wassalam. Iya wasiƙa kenan. Daga Husaini ɗan Ali zuwa ga danginsa Bani Hashim, duk wanda ya haɗu da mu, ya zo cikin mu, ya biyo mu, sakamakonsa shahada, zai shahada.
Amma wanda bai biyo mu ba, bai taho tare da mu ba, shi kuma ba zai riski fatahi ba. Man lahiqa bina istushhid wa man lam yalhaq bina lam yudrik al-fatah.
هل من ناصر ينصرنا؟
Cewa man lahiqa bina istushhid, abin da ya faru kenan, duk wanda ita tare da Imam Hussein ya shahada. To kuma wanda ya shahada shi zai riski alfata, wanda bai zo ba kuma ba zai samu fatahi ba, ba zai samu shahada ba. Wannan saƙo na al-Imam Hussein ba ya tsaya wa danginsa ba, ba ya tsaya a wancan lokacin ba, har yau haka yake. Wanda ya shiga rakbul Hussein, wannan tawaga ta al-Imam Hussein, to sakamakonsa istushhida a ƙarshen sa kenan. Sannan kuma zai riski fatahi, wanda kun dai san abinda Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin fatahi ɗin nan da ya ce inna fatahna laka fathan mubina. Kuka ji abin da ya biyo ƙasan fatahin, li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma idza kana al-maut ma'ak fa hiya ahla indi min al-asal. In mutuwar tare da kai za a yi, wallahi ta fiye min zuma zaki. Haka suke ji. Kuna jin abin da wato Zuhair bin al-Qayn yake cewa yabna Rasulillah, da na san za a kashe ni sau 1000, a ƙone gawata, a sheƙe gawan, a yi min haka har sau 1000, in dai hakan zai kore maka kisa, wallahi zan aikata ya ɗan manzon Allah. A daren 10 sanda ya tara dukkan sahabbansa yana cewa da su ga dare ya lulluɓe muku, inan mun bakka an kashe ka, mu kuma mun tsira. Idan muka tashi suka ce kuka bar shugaban ku aka kashe ku, aka kashe shi, ko kuma don ku rayu, baka tunanin zai zame mana wani abun kunya har ƙarshen rayuwa? Suka ce to wallahi ba za mu rabu da kai ba. Sannan daga cikin sahabban al-Imam al-Husayn alaihi salatu wasalam akwai Nafi' ibn Hilal al-Jamali, wanda dattijo ne ma, ya kai wajen shekara 90 a rayuwarsa. Ya zo yana magana da al-Imam al-Husayn alaihi salatu wasalam, yana cewa da shi yabna Rasulillah, wallahi ne sirrin wannan sirrin shi ne yadda al-Imam al-Husayn ya bawa Allah ransa, bai wa Allah ruwa komai ba, duk bayan Allah ba za su yi masa ruwan ransa ba, shi bai wa Allah ba, to bayan Allah kafa ba wanda zai wa al-Imam al-Husayn ruwan ransa, wanda kuma duk yawa al-Imam al-Husayn ruwan ransa to zai shiga wutar da babu fita a cikinta. Kamar abin da ya faru da shi da Abdullahi al-Hadrami. Al-Imam al-Husayn yana tafe ya ga wata khaima, waye mai wannan khaimar? Aka ce Abdullahi al-Hadrami. Al-Imam al-Husayn ya ce a ce ina kiransa. Sai ce aje a ga al-Imam al-Husayn ba zai iya zuwa ba, domin ba abin da ya baro shi da Kufa sai dan kar ya taimaki Imam Husayn kuma kar ya yaƙe shi. Shi yana so ya zama la lahu wala alayhi, ba zai yaƙe shi ba, ba zai taimake shi ba. Al-Imam al-Husayn salamullahi alaihi qadiyarsa ba irin wannan bace, wato ita aka uku, amma dan tsakiya babu shi a qadiyar al-Imam al-Husayn. Ko kana tare da al-Imam ko kana tare da makiyansa. Al-Imam salamullahi alaihi da kansa ya taka ya je inda Abdullahi al-Hadrami yake. Hadrami ya girmama al-Imam, ya ba shi gurin zama. Al-Imam al-Husayn ya ce da shi, na san ka san abin da ya fito da ni, kuma ka san inda na nufa, ka san abin da nake nufi. Ya ce haka ne. Ya ce to yanzu na zo ranka nake so ka bani, ranka shi za ka bani. Al-Imam al-Husayn rai yake nema, kuma kai tsaye dinga gaya wa sahabbansa wanda duk zai biyo ni ransa zai bani. Sai Hadrami ce ibn Rasulullah, wallahi ba na son mutuwa, kuma tsoron mutuwan nesa da na ji labarin ka taho dan kar ma ka riske ni a Kufa, sai na gudu na bar cikin garin Kufa, na zo nan ƙauye na nemi guri na kafa haima, abinda nake jira sai an gama abin da za a ina koma gari. Al-Imam Hussein ya ce da shi, ka taimake ni, in ka taimake ni za ka yi shahada, ka samu karama a gurin Allah, za ka shiga aljanna ba hisabi. Hadrami ishe shi dai a filin Karbala abin da ya faru ya faru har gabar da kuka zo, wanda shine mawdu'in mu a yau, shine al-Imam al-Hussein a filin Karbala. Wannan riskar kai da al-Imam al-Hussein salamullahi alaihi yayi, wato akwai abubuwan ajaib Na ku gane al-Imam Hussein, halitta Allah ba a yi irin Imam Hussein. Allah bai yi halitta irin Hussein ba. Wannan ne sa kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake masa take yana ana min Hussein. Ni ɗin nan da jalalar manzon Allah yake daga Hussein nake. Fa Husainun minni. Kuna ji al-Imam Sadiq yana cewa dukkan mu ahlul bait jiragen tsira ne, amma jirgin Hussein ya fi gudu. Ya fi gudu, duka ya fi gudu. Al-Imam Hussein, ina son waiwayar da ku abubuwa guda biyu na tausayi. Su ya kalli yawan su farko kawai sahabban al-Imam sai suka ga ya fashe da kuka, kuka da gunji, duka suka zo suka kewaye shi ibn Rasulullah min ma bukawo kukan kuma ya kefa kuma Rasulullah. Al-Imam Hussein sai ce waɗannan da ke wa kuka su a makiyanci waɗannan mutanen da suka taru su da ke kuka. Ya Rasulullah, waɗanda suka taru za su kashe ka, za su yanka ka, za su cutar da iyalanka, kake musu kuka? Ce ƙwarai, saboda za su shiga wuta saboda dukkan su wuta za su. Wannan abin ne ya karya zuciya. Ga wannan taro na waɗannan mutane za su wuta saboda in an taɓa na Allah ba zai bari ba. Sai dan abu huɗu. Yace Allah na nusalli li rabbina wa natlu kitabahu wa nad'uhu wa nastaghfiruhu. So mana alfarma wannan daren ɗaya kar a yaƙi har mu ƙarar da wannan daren. Tsayuwar dare na da muhimmanci wajen al-Imam Hussein. A masa, a tsahirta masa don ya samu damar da zai yi ƙiyamun layl, ya karanta alƙur'ani, ya yi sallah, ya yi addu'a, ya yi istighfari. Shike ba don komai ba. Wannan dare a tsahirta masa don ya yi sallah, ya karanta alƙur'ani, ya yi addu'a, ya yi istighfari. Al-Imam Hussein ya ce Allah ya san ina son sallah, ina son sallah. Hussein sun kwana suna tilawa alƙur'ani, kamar yadda mai ruwa ya ce sai dai gunjin karatu kake ji kamar gunjin wato tawagar ƙudan zuma. Suna kuka a wannan dare. Sai Habib ya ga wani duhu yana zagawa a cikin duhun dare, ya durkusa nan ya tashi can, ya durkusa can. Wane ne ya matso? Sai ya ga ashe al-Imam al-Husaini ne. Salamullahi alaika Husaini. A sa gobara a kai musu, maybe a fafuro su a guje su fito ko takalmi babu. Gurin nan akwai ƙayoyi, akwai hakukuwa a gurin. Ina tausayin kar su fito ƙaya ko haki ya fasa kafafunsu. Saboda haka na fito cikin wannan dare nake tsince gurin kar ya huda kafafunsu. Wani irin tausayi ne wannan? Alima ya san abin da yake fuskanta. Wannan yasa bayan dukkan sahabban al-Imam salamullahi alaihi sun ƙare, an wayi gari Al-Abbas ya fita, wanda Al-Abbas wato fitar Abbas shine al-Imam Hussein salamullahi alaihi ya faɗi wata kalma da ike cewa wa bai'atana ba'adak, wayyo Allah tozartar mu bayan ka Abbas, har da shi kansa alima. Saboda Abbas shine maɗaukin tutarsa, shine kwamandan yaƙinsa. Bayan Al-Abbas ya yi shahada ne al-Imam salamullahi alaihi ya shiga abin da ake kira haira. Ana imamuka Hussein, ya Zuhair, ni ne shugaban Hussein, ku tashi. In kuntum niyamun arjukum fatantabihu. Idan bacci kuke ku tashi, yanzu kam lokacin taimako ya ne. Zainab aqilatu bani Hashim ta garzayo ta in sun ji ka ba za su iya amsa maka ba, in sun amsa maka ba za su iya taimakon ka ba. A wannan gurin ne al-Imam salamullahi alaihi ya fara daga kururuwa yana halmin zabi ya zubu an harami rasulillah, hal min muwahhidin yakhafu Allah fina, hal min mugithin yarju Allah fi ighathatina, hal min nasirin yansuruna. Al-Imam Hussein alaihi salam a nan ya fara kururuwa yana neman taimako. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-Imam Sajjad Zainul Abidin wa Tajul Bukkai yana khaima kwance cikin rashin lafiya. Lokacin da ya ji kururu al-Imam Hussein ya rarumo sanda Ya riƙe ta, ya yi yunkurin tashi ya kifa da fuska, ya kuma yunkurin tashi ya kifa da fuska. Ko da al-Imam Hussein ya hango shi, sai ya ce da Ummu Kulsum yar uwarsa, ya Ummu Kulsum ihbisihi liyalla ta'alu da takhlu al-arda min nasli ali Muhammad. Mai da shi kaima ya zauna, kar a waye gari a sararin ƙasa ba iyalin manzon Allah. Inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-Imam Hussein yana wannan hali, sai ce a kawo mishi ɗan shi masha mama Abdullahi Radi, shekarunsa da haihuwa ko kuma kwanakinsa da haihuwa wata 6. Zainab Aqilatu Bani Hashim ta kawo al-Imam Hussein wannan jariri nasa. Mahaifiyar Abdullah ita ce wato Rabab. Al-Imam Hussein ya karɓi Abdullah ya zaunar da shi akan cinyarsa, yana sumbatarsa, yana cewa da shi: bu'udan li ha'ula'il qawm idza kana jadduka al-Mustafa khasmuhu. Shiga azaba da nisa da rahama ya tabbata ga waɗannan mutane in aka ce kakanka manzon Allah shi ne abokin faɗarsu. A nan aka ce al-Imam salamullahi alaihi ya taho da wannan jariri inda waɗannan mutane suke, ya daga wannan yaron sama ya ce, ya ku jama'a, idan manya suna da laifi to jarirai ba sa laifi. Wata 6 da haihuwa bai wa kowa laifi ba. Idan ni Husaini ne muku laifi. Bi Harmala ibn Kahil al-Asadi ya ce da shi, ya Harmala, iqda niza al-qawm, wannan jayayya ta suka yanke hukunci. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Anan Harmala ibn Kahil al-Asadi ya saita wuyan wannan jariri mai wata 6 da haihuwa, ya sa kibiya mai baki uku ya harba ta a wuyayen wannan yaro, kamar yadda malaman tarihi suka ce, fa zabahu min alwarid ila alwarid. Babu abin da Imam Hussein ya ji sai dumi na jinin wannan yaro jariri da ke zuba daga hannunsa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan al-Imam Hussein salamullahi alaihi ya ɗebi jinin yaron ya watsa sama. Al-Imam al-Baqir ce ko ɗigo ɗaya bai sauko ba, duka jinin ya tafi sama. A nan al-Imam Hussein ya ji ana magana ana cewa, da'ahu ya Hussein fa inna lahu murdi'an fil janna, yana da wacce za ta shayar da shi a aljanna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi sa yawmul hadi ashara min al-Muharram, mahaifiyar wannan yaro bayan sun samu ruwa sun sha Rabab, sai ta ga mamanta ya ci ko bayan ta sha ruwa. Saboda haka sai ta zo inda al-Imam al-Hussein ya binne ɗanta Abdullahi Radi, ta sa hannu ta kwashe ƙasa har sai da ta kai inda gangan jikinsa take. Tana zuwa sai ta ɗauko shi ta ɗora shi akan cinyarta, ta fashe da kuka, ta ce, Abdullah, ba rowa ne maka ba, a jiya babu halin da zan baka ne, amma yanzu ruwa ya zo jikin mama na, ka tashi ka sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga nan al-Imam al-Husayn ya fara shiri domin fita fagen daga. Lokacin da ya zo zai fita fagen daga, al-Imam al-Husayn ya hazo ya ɗora kafarsa ɗaya akan likafin doki, sai ga ma'araka ila al-maut alladhi la budda minhu. Zan fita fagen daga in haɗu da mutuwar da ba makawa sai an yi. Sukaina ta ce, aba ya Hussein, araka ka annaka qad istaslamta lil maut, kamar ka miƙa wa mutuwa wuya, ka yadda mutuwa ba turjiya, ka yadda. Halima ishe bunayyati Sukaina, kaifa la yastaslimu lil maut man la yajidu lahu nasiran wala mu'ina. Wanda bai da mai taimako, bai da mai agaji, ta ba zai miƙa wa mutuwa wuya ba? Wa nake da shi hai zai agaji? Ya Sukaina fa'alami منك البكاء إلى الهمام دهاني، فإذا قتلت فأنت أولى بالذي تأتينه يا خيرة النسوان. Annan al-Imam salamullahi alaihi ya ci gaba da shiri su. Kar ku manta dan Ali dan Abi Talib ne, kar ku manta babansa shi ya kashe Larabawa.
Ku far masa ta kowane janibi, in ya kama ko da duwatsu ku yi taimar rotse. A nan suka dinga jifansa da kibiyoyi. Abdullahi dan Ammar dan ya kusi ce a wannan karo sai da kibiya guda huɗu ta sauka a jikin al-Imam Hussein. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-Imam Hussein ya shiga lahina lakum dinun wa kuntum la takhafuna al-ma'ad فكونوا أحرارا في دنياكم وارجعوا إلى أنسابكم إن كنتم عربا كما تزعمون. الإمام الحسين يا كوشي أبي سفيان، idan ma ba kwa tsoron Allah, ba kwa tsoron makoma, to ku zama ƴaƴaye a duniyan ku, ku koma dangin ku idan ku Larabawa ne kamar yadda kuke rayawa. Ni nake yaƙin yaƙar mata sai mun gama da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-imam salamullahi alaihi yana wannan halin kishirwa ta tsananta gare shi, yana bankaɗar su sai da ya nufi inda ma'ul Furat yake. A lokacin an sanya mutane soja 4,000 su gadin Furat. Al-imam al-Husayn salamullahi alaihi ya fasa su har ya shiga inda ma'ul Furat. Lokacin da ya shiga ma'ul Furat, ya kushiyar manzon Allah, ya kushiyar Ali ibn Abi Talib, lokacin da al-imam ya shiga da dokinsa cikin ruwan Furat, ya kai hannu zai sha, sai ya ga dokin ma ya sunkuyi da kansa zai sha. A nan al-imam Hussein ya ce da dokin, ya jawa ta sha doki, ashe yadda nake jin kishirwa kai ma haka kake ji? To wallahi ba zan sha ba sai ka fara sha. Doki na ka fara sha, in ka fara sha sai in sha bayan kai za ka fara sha, in ka sha zan biyo bayan ka. Tausayin na al-imam Hussein, ya jawad anta atshan wa ana atshan, la ashrab hatta tashrab. Ba zan sha ba sai ka fara sha. Al-imam al-Baqir ya ce ka annama al-jawad fahima al-jawab. Dokin kamar ya ji abin da al-imam al-Husayn yake, shi ma kamar sai ce la ashrab hatta tashrab, farafa ra'sahu anil ma. Doki sai ɗauke kansa, shi ma ya ce ba zan sha ba ibn Rasulillah sai ka fara, sai fara shan ruwa. Doki ba zai da izo ya tattara su yana ban kwana da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadha alwada'u azizati wal multaqa yawm alqiyamati inda hawd alkawthari. فدعي البكاء وللأسار تهيعي، واستشعر الصبر الجميل وبهدري. وإذا رأيتيني على وجه الثرى دام الوريد مبضعا فتصبري. إنا لله وإنا إليه راجعون. الإمام الحسين na ban kwana da iyalansa. Umar ibn Sa'ad la'natullahi alaihi ya ce da su wai hakum ahjumu alaihi ma dama mashagulan bi nafsihi wa harami. Ku yi kansa ku fada masa matuƙar ya shagala da kansa da iyalansa, domin in ya gama da su ya juyo kanku ba za ku iya gane hagunku da damanku ba. A nan suka yi kan al-Imam al-Hussein salamullahi alaihi, suka dinga masa ruwan kibiya, an ce sai da kowace. A nan al-Imam al-Hussein ya bar iyalan nasa ya taho gare su kamar fusataccen zaki, bai taɓa haɗuwa da wani barde ba sai ya bangaje shi zuwa lahira. Al-Imam al-Hussein ya yawaita faɗin la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A wannan lokacin al-Imam ya dinga neman ruwa yana cewa usqunil ma wa haqqi jaddi wa ana atshan, ku sha da ni ruwa saboda albarkar kakana manzon Allah, wallahi kishirwa nake ji. Al-Imam al-Husayn haka yake musu magiya, asqunil ma wa haqqi jaddi rasulillah wa ana atshan, ku sha da ni ruwa saboda albarkar kakana manzon Allah, wallahi kishirwa nake ji. A nan ne Shimr ɗan Ziljawshan al-Amiri la'anatullahi alayhi yake cewa da al-Imam al-Husayn la tazuqul ma hatta taridan nar. Wai al-Imam al-Husayn ba zai sha ruwa ba har sai ya shiga wuta. A nan al-Imam al-Husayn salamullahi alaihi ya ce wallahi ba zan shiga wuta ba, zan je gurin kakana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sha da ni ruwa wanda ba zan kuma jin kishirwa bayansa ba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-Imam al-Husayn salamullahi alaihi yana wannan halin ne Abul Hutuf al-Ju'fi ya saita goshin al-Imam al-Husayn salamullahi alaihi, ya harbi goshin al-Imam al-Husayn da mashi a goginsa. Fa inna lillahi Wa inna ilaihi raji'un. Anan al-Imam al-Husayn salamullahi alaihi ya shafe jinin da fuskarsa, ya dame gemunsa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana cewa Allahumma innaka tara ma ana fihi min ibadika haula'i al-usad, Allahumma ahsihim adadan wa qatlahum badada ولا تذر على وجه الأرض منهم أحدا ولا تغفر لهم أبدا. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. الإمام الحسين yana wannan hali ne suka biyo shi da sara ta kotaina. A wannan lokacin sai yana cewa da shi ya Jawad, la taqata li ala al-harb, doki na ba zan iya ci gaba da yaki ba. Allah Allah ya Hussein, Allah Allah ya Hussein. Doki ba ɗabi'ar raƙumi yake da shi ba. Raƙumi idan zai sauka yakan zauna da ƙafafunsa na baya sannan na gaba. Amma wannan doki a wannan rana sai gashi ya sauke al-Imam al-Hussein cikin sauƙi, cikin nutsuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-Imam al-Hussein salamullah alaihi bayan dokin ya durƙusa sai ya faɗi ya kwanta a ƙasa yana bismillah wa billah wa ala millati rasulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan doki bayan al-Imam al-Husaini ya sauka daga kansa sai ya zabura ya kan makiya yana harbin su da kafar dama da kafar hagu, kafafunsa na baya da na gaba. Wai a wannan lokacin ya kushi ar manzon Allah, wai sai Umar ibn Sa'ad, ku gane bambanci da masu aƙida ta gidan manzon Allah da ta gidan Banu Umayya. A wannan lokacin wai Umar ibn Sa'ad yake cewa da mutanensu, kar ku taɓa wannan dokin ko da ya harbe ku, saboda yana daga cikin dawakin manzon Allah. Ku kalli wannan kalma, kar ku taɓa wannan dokin, dokin yana daga cikin dawakin manzon Allah. Kar ku taɓa wannan dokin saboda dokin yana daga cikin dawakin manzon Allah. Amma ga dan manzon Allah kaya ƙasa ko ina jini ne yake zuba a jikinsa, dan da annabi haifa. Wannan ita ce sunna in baka gane ba. A ɗauko riga annabi ai ta shela da ita, ana farfaganda da ita, amma tsokar annabi kuma a tattake ta a yanka ta. Wannan ita ce sunna tun daga jiya zuwa yau. In kana magana a kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba wani abu ba ne. A ɗauko wani abu da ba shi da kima, ba shi da wata alaƙa da annabi, ai ta kan ba shi. Ku duba Umar ibn Sa'ad yake cewa kar ku taɓa dokin, dokin na daga cikin dawakin manzon Allah, amma ga dan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama kwance jini na zuba a jikinsa. Wannan kan ba su ga laifin ai mishi komai ba, ba su ga laifin ai mishi komai ba, amma kar a taɓa doki. A nan al-Imam Hussein salamullahi alaihi ya shagaltu da ganawa da Ubangiji a wannan lahza din, yana gaya wa Ubangiji taraktul khalqa turran fi hawaka wa aitamtul iyala likai araka ilahi la in qatta'tani fil hubbi arba lama mala al fuadu ila siwaka sabran ala qada'ika ya rab la ilaha siwak ya غياث المستغيثين ما لي رب سواك ولا معبود غيرك صبرا على حكمك يا رب يا غياث من لا غياث له، يا دائما لا نفاذ له. وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. A wannan hali ne Umar ibn Sa'ad ya zo kan al-Imam Hussein ya tsaya, su da kansu an rasa waye zai hau kan al-Imam Hussein. A nan ne Umar ibn Sa'ad ya kalli taron su ya ce da su, ku hutar da shi daga wannan halin da yake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan Zainab aqilatu bani Hashim ta zo ta kalli Umar ta ce da shi, yabna Sa'ad, Ayyuqtalu Abu Abdullahi wa anta waqif, kana tsaye za a kashe Abu Abdullahi Hussein kana kallo? Aka ce sai Ibn Sa'ad ya kau da kai bai ce mata komai ba. A nan ne Shamru ibn Ziljawshan al-Amiri la'anatullahi alayhi ya hau kan ƙirjin al-Imam al-Hussein, ya kama girmanyan al-Imam al-Hussein. Ko da al-Imam al-Hussein ya kalle shi ce lallai kakana ya yi gaskiya, ya ce da ni wanda zai yanka ni mai siffa aladu ne, lallai ka tabbata kai ne. A nan Shamru ibn Ziljawshan al-Amiri ya zaro takobi ya fara sahara wuyan al-Imam al-Hussein. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bi awuyan al-Imam al-Hussein ya tsinke wuyan al-Imam al-Hussein. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. ولزينب نوح لفقد شقيقها تدعوه يا ابن الزاكيات الركعي. اليوم أطبق في ذاك ملابسي سودا. ألم جوابا يا حسين أما ترى شمر الخنا بالصوت كسر أضلعي. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Insha Allah. To za mu yi laɗamiya na minti 2 kafin mu ba da abin magana, sai zama baki ɗaya mun amsa. Wa waila ila wa mazbuha, wa waila wa mazbuha, wa waila wa mazbuha, wa waila wa mazbuha. Wa waila wa mazbuha, wa waila wa mazbuha, wa waila wa mazbuha, wa waila wa waila wa mazbuha, wa waila wa mazbuha. نادت الحوراء مولاها الحسين ودموع العين فوق الوجنتين، سوف ترقى دمعة في كل عين إذ نرى السجاد مكتوف اليدين. وويلا ومذبوها، وويلا ومذبوها. يا أبا عبد الله، يا أبا عبد الله. نادت الحوراء مولاها الحسين ودموع العين فوق الوجنتين، سوف ترقى دمعة في كل عين إذ نرى السجاد مكتوف اليدين. وويلا ومذبوها، وويلا ومذبوها. الخلق هذه البقاء وويلا ومذبوها وويلا ومذبوها. يا ابن أمي كيف لو جن المساء ثم غاب البدر عن كبد السماء، من لنا بعدك يا رمز الإباء غير دمع وأنين وبكاء وويلا ومذبوها وويلا ومذبوها. يا ابن أمي كيف لو جن المساء ثم غاب البدر عن كبد السماء، من لنا بعدك يا رمز الإباء غير دمع وأنين وبكاء وويلا ومذبوها وويلا ومذبوها. كيف نمضي بعدكم يا ابن الكرام بين أرزال وسارى للشام، ثم يهدو ذأننا شر اللئام، ليت قبل اليوم قد نلت الهمام وويلا ومذبوها وويلا ومذبوها. يا أبا عبد الله، سوف نبقى بعد أن يهوي الإيمان بين تنباد وويلا ومذبوها وويلا ومذبوها. ليت عيني ما رأت أرض الإيراد ورأت سولة أحزاب النفاق، حيث أضحى دمنا فيها مراق، إنه خطب جليل لا يطاق وويلا ومذبوها وويلا ومذبوها. ومذبوها وويلا ومذبوها. أي.